Silar Mahaifi kashi na 8. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu.
Share hawayenta ta yi ta sake komawa ta zauna. Shi kenan, ita rayuwar da mahaifinta ya siya mata kenan. Ta ci, ta yi wanka, ta yi sallah, wani ƙato ba mijinta ba ya zo ya sa su ta. Aikin da aka halitto ta duniya ta yi kenan. Tambaya mara amsa, sai dai ta jinjina kai ta lumshe idanu, hawaye ya ƙara tsiyayowa. Babbar damuwar ta rashin waya, tana son waya ko don ta nemi lambar da za ta ringa jin Kumbo, amma ta gagare ta. Ita kam yau ko zai kashe ta za ta roƙe shi alfarmar waya. Tana son jin ɗan uwanta da mahaifiyarsu. Ko da cewa ɓangarori da yawa na zuciyarta suna zargin Kumbo ta taka rawa ita ma wajen ɓallewar tarbiyyarsu, amma ta kasa ƙullatarta, kullum tana burin sake ganawa da ita don ta samu hujjar kamawa game da Baffi. Allah ya sani a baya ba ta jin ciwo, zafi da tsanar kasancewarta tsatsansa kamar yanzu. A baya ba ta jin ranta yana faɗa mata ɗaukar matakin dole a gurinta kamar yanzu, saboda haka ta rubuta ta ajiye komi wahalar da za ta fuskanta in dai akan haƙƙinta ne, za ta jure har Ubangiji ya kawo mata mafita. Ta san ba zai ƙyale ta haƙƙinta ya tafi a banza ba. Tana ji a ranta komai girman gona za a samu kunyar ƙarshe. Idan har ya zamana wata rana za ta fita daga zaman kurkukun nan da take yi, ta shaƙi iskar ‘yanci, to kuwa ba za ta yi nasara ba, za ta shelanta wa duniya halin mutanen cikinta da aka kasa farga da shi, tunda ita tunaninta yana ba ta ɗabi'ar mafi yawa ce wannan ɗin. Ko da yamma da ya shigo gidan bai tadda ta a falon ba, dama bai yi tunanin samunta a nan ɗin ba, tunda ko da can ma ba damuwa ta yi da zaman falon ba. Bai shiga ɗakinta ba sai da ya yi wanka ya yi sallah, sannan ya ɗauki ledar take away da ya shigo da ita ya kai mata, duk da cewar dama ya aiko mata da na rana. A tsaye ya tarar da ita a jikin miro cikin shigar riga da wando, sun yi matuƙar fitar da surarta da ke Safiya akwai kaya kamar ba buzuwa ba. Ajiyar zuciya ya tare da ɗauke idanunsa cikin son sharewa ya taka cikin ɗakin sai ƙamshi yake zubawa. Ya ajiye ledar ya sake tsayawa yana jiran ta juyo ta ce masa wani abu. Babu wata alama da ya gani da take nuna masa za ta kula shi. Hakan ya sa shi juyawa, shi ma ya fice, sai lokacin ta juya idanunta daga kan miro ɗin. Ta watsa wa ƙofar harara ta koma ta zauna da tagumi bisa fuskarta. Bata jima da zama ba ta ji tashin motarsa, ta ja ledar ta buɗe, tarkacen kayan ciye-ciye ne, dangin kayan sanyi da snacks. Ko a kanta bata ji sha'awar ci ba, ta tattare ta kai firij ɗin kicin ɗin ta koma ta yi kwanciyarta. Wajen yamma ya dawo, yanzu kam a falo ya tarar da ita saman sallaya tana sallar magariba. Shi ma alwalar ya yi a gurguje ya fito ya nufi masallaci, da ya dawo ne ya buɗe but nasa ya fito da siyayyar da ya yi mata ya shigo da ita falon. Wannan karan tana kicin tana dafa indomi, ya nemi guri ya zauna. Sai da ta gama ta juye ta a filet ta ɗauko lemon watermelon da ruwa ta fito ta tarar da shi ya harɗe a falon. Bata ko kalli inda yake ba saboda tana jin ita kan ba ta da abin faɗa gare shi. Ta kai bakin ƙofa ta ji ya ce, "Ki zo ki ɗauke kayan nan." Sosai ranta yake faɗa mata ta yi wucewarta in ya so ya kashe ta. Tsawar da ya watso mata ta baya ne ya sa ta juyowa da sauri, yana a tsaye ta ajiye filat na hannunta ta ɗauki jakar, ƙirjinta na bugawa ta nufi ɗakinsa. Ya ce, "Ba nawa ba ne, naki ne, ki diba inda wani abu da kike buƙata ki rubuta min." Jinjina kai ta yi ta buɗe ɗakinta ta shiga ta aje su. Ta dawo falon ta ɗauki indomin ɗinta ta koma ɗakin ta ci ta ƙoshi ta kora da lemonta mai sanyi ta watsa ruwa ta sa kayan bacci ta yi kwanciyarta. Sama-sama ta ji ana shafa sumarta kamar an sa mata wuta, ta miƙe zaune, ya zauna a gefenta, fuskan nan babu wata alama ta rahama. Dole yanayin ya sa gabanta faɗuwa, ta ja baya za ta yi magana, ya duba agogo ya ce, "Ina kayan da na baki ɗazu?" Duban wardrobe ta yi, muryarta da yanayin bacci ta ce, "Suna cikin wardrobe." Tashi ya yi tsam ya buɗe cikin mamakin abin da ya sa yarinyar take wasa da dokokinsa, ya juya ya dube ta ya ce, "Hannunki yana ciwo ne?" Kallonsa ta yi, ya mayar da wardrobe ɗin ya rufe. Ya tako cikin takunsa mai sanya faɗuwar gaba ya tsaya tare da ɗago fuskar ta ya ce, "Na taɓa yi miki warning akan na kawo miki kaya ki aje ba tare da kin sanya kowanne a ma'ajiyansa ba.
Amma alama ta nuna kin manta. Ok, Safiya, ina barki akan abubuwa da yawa kina taka min doka. Ba na ɗaukar mataki. Ba wai don ba zan iya hukunta ki ba, not kawai don abu ɗaya. Ba na shigar da mace rayuwata saboda na ɗauke ku a matsayin damuwa, duk inda kuke kwasku ne matsalata. Amma kin zo kin shiga tawa kina neman ɓata min shiri. To ki nutsu ki kama kanki. Wallahi idan kika bari na cire miki rigar alfarmar mutuncinki sai kin yi kuka asalin kuka. Safiya, maza ki gyara kayan nan. Jikinta na rawa ta shiga warware kayan, duka kayan sawa ne sai kayan kwalliya sai wani ɗan akwati da bata san menene a ciki ba. Haka ta ringa jera su a wardrobe ɗin. Bayan ta gama ta mayar za ta rufe, ya buɗe ya ɗauko akwatin da kuma wata leda da ta ajiye a gefe ya zazzage a kan gadon. Tarkacen agoguna ne da sarƙoƙi masu kyau na fashion da zabba, sai wani kwalli ya ɗauka ya ɗora saman dressing mirror ya buɗe akwatin. Idanunta suka sauka kan wata zazzafar sarƙa mai masifar kyau, sai ɗaukar idanu take. Zaro ta yi cikin akwatin, ya matsa gabanta ya ɗora mata saman wuyanta, ya ɓalle hook ɗin, ya ɗauki ɗan kunnen ya sa mata, ya sanya mata zoben da awarwaron da kuma wani zaren sarƙa na kwalliyar ƙafa. Gami da zoben yatsan ƙafa shi ma ya ɗauka ya durƙusa ya sa mata. Ya kama yatsanta na ƙafa na kusa da ƙarami ya zira mata zoben. Zubawa ƙafarta ta idanu ta yi, ta yi masifar kyau da duk abin da ya sa mata a ƙafarta, cikakkiya mai tudu da tsayinta madaidaici. Bai san sanda ya sauke ajiyar zuciya ba. Ya ɗago idanunsa, ga mamakinsa sai ya ga hannunta kan sarƙar kuma ta kafe sa da idanunta masu sagar masa da jijiyoyin jiki. Bai san sanda ya ce, "Sun yi miki kyau Fiya, ki yi haƙuri ba ni da kuɗi. Na san wannan ba su kai darajar fansar budurcinki ba. Amma next insha Allah zan yi miki abin da ya fi haka. Ki tsare kanki kada rashin zamana kowane lokaci ya sa ki yi wasa da kimarki." Budurci, kima, ta furta da sigar tambaya. Ya miƙe tsaye tare da riƙo zarazaran yatsunta ya ce, "Eh, haka ne abin da na faɗa. Kenan duk wata mace ta faɗin duniya tana alfahari da budurcinta domin ba ta da martaba mafi kawo martaba kamar shi. Fiya, a baya ke ɗin baki taɓa zame min abar kallo ko jin zan iya yin wani abu don ita ba. Amma daga ranar da karambani da rashin haƙuri ya sa na keta alfarmarki, nake jin raina yana faɗan abubuwa mabambanta game da ki. Abu ɗaya da nake ta faɗa miki, wajibi ne ki kula da kanki, saboda ni ba tarkace ba ne da za ki wasa da darajata. Ki tsaya iyakar da'irata, kada ki yi yunƙurin haurata, daga nan wahala za ta tabbata a kanki. Yana maganar yana tafiya daidai bakin ƙofar. Kalamansa suka tsaya, bai zato ba har ya ja ƙofar ya ji kalmarta ta daki dodon kunnensa na cewa ba za ta zama baƙuwa ga 'yar da ta rayu ƙarƙashin jagorancin Zubair Kawali, sannan ta faɗo hannun tantiri tacaccen mara tsoron Allah irin ka ba. Hisham, Safiya ba ta gudun wahala saboda horonta ce, duk da cewa na yi kurɗe-kurɗe da shige-shige, ita wahalar ba ta sa na yi sakacin rashin abin da ka raba ni da shi ba, sai dai komai yana tafiya cikin ƙadamin lokaci. Ka karɓa hankalinka da na Zubair Kawali ya yi ƙololuwar kwanciya, kuma a cikin wannan lokacin ne ake jin wai za a ce wa Safiya ƙima, ni yanzu har wata ƙima gare ni? Ka yi haƙuri. Karo na biyu ina yi maka magana da yaren da za ka iya hukunta ni, amma ka sani ba na son ƙimar, ba na son kuma kyautatawarka. Ka tattara ka tafi da abarka. Ni ba matsiyaciyar talaka ba ce, mahaifina ya siyar da ni don samun milakan yankan talauci, sannan ni ma da wannan abar in sake sai da kaina. Kalamanta neman sanya kansa sarawa suke, wannan ta sa shi daka mata tsawa. Tunaninsa za ta firgita, amma kamar yadda ya daka mata tsawa haka ita ma ta daka masa tare da nuna sa da yatsa ta ce, "Kar ka ƙara yi min tsawa, domin contract ko in ce rent ba mallaka ba ne, ni ba ‘yarka ba ce ko matarka. Sannan ina ji a raina daga ranar da ka fafari gindina ka cire masa ɗan raguwar tantanin budurcin da ka tarar, kamar kwangilarka ta ƙare. Saboda haka ka kama kanka, na rantse ko ‘yatu za ta sha wahala, za ta iya wahalar da wahalalle. Abu na ƙarshe shine maganar gudu daga gidanka. A Aisham, ba zan gudu ba har sai na bar maka abin tunawa, kuma na tabbatar wa duniya ni ‘yar gado ce ba hainai ba. Hisham Nasir Hudud, Safiya ba ta taɓa taka ƙasar Zaria ba, Amma zan shige ta a lokacin da kai da shigarta sai ya sanya idanunka zub da hawaye. Wasu kyawawan maruka ya sauke mata guda biyu da suka sanya ta dafa kuncinta da sauri tana ganin gilmawar taurari sosai. Marin ya ratsa ta. Amma maimakon da ta ɗago ya ga alamun sarewa, sai kawai ta yi masa murmushin da har suka sanya dimple ɗinta lotsawa. Ta taka gabansa, ta kama hannunsa, ta sa masa sarƙarsa, ta juya ta kashe gulab ta haye gado. Yana tsaye kamar an shuka shi, cike da mamakin yadda aka yi yarinyar nan ta san shi ɗin ɗan wane gari ne. To ko dama ta sani ko kuma ta tambayi Shonekan ya sanar mata. Juyawa ya hannunsa damƙe da sarƙar ya watsar a gadonsa, ya daki bango tare da furzar da wani huci, ya sanya hannu ya dafa kansa. Zuciyarsa na harzuƙowa, ya zube a gefen gado ya ce, Ni take faɗawa wannan kalamin har take cewa alwashi, me yasa ban ɓarar da ita ba, na shafe tarihinta ba? Tashi ya kuma yi a hasale, sai kuma ya koma ya zauna ya ce, ba gaggawa shan ruwan sanyi Sham, jira lokaci zan ga uban da take takama da shi a Najeriya. Shi ma kwanci ya yi yana huci, tabbas yau bai san me yasa Safiya ta ga damarsa haka ba. Bai taɓa kyauta an dawo masa da ita ba sai yau a kanta. Ita wani irin jini ne ke gudana a jikinta, matsayinta na talaka kamar shi ya yi mata kyautar dunkulallun malakainin nerori ta dawo masa da shi. Tabbas ta kai marar rabo cikin rayuwa. Wannan dare Hisham bai iya bacci ba, ga jaraba na cinsa, ga izza ta motsa. Ba zai iya takawa gare ta ba, da wannan ya kira Blessing ta zo gidan suka shige ɗaki. Shi kan bai kai ga Blessing ba ya ji zuciyarsa na tashi, saboda maimakon ya ji yana jin ɗumin jikin Blessing sai ya dinga jin wani ƙarni. Dole ya ture ta ya miƙe ya fita wajen 4 na asuba. Ya buɗe ɗakin Sofsi cike da mamakin ganinta tsaye jikin windo. Ya ƙarasa bayanta ya sanya hannunsa ya rungumo faffaɗan ƙugunta ya tura kansa cikin sumarta. Ya sauke ajiyar zuciya cikin yanayin gajiya ya kara mata sandarsa a tudun mazaunanta. Muryarsa a ƙasa ya ce, "Help me Fiya, ɗina zafi take yi." Juyowa ta yi ta sa hannu ta zama boxes ɗin, idanunta kan kakkaurar abar tasa. Ƙirjinta ya buga, dole ashe ta rinƙa ji a jikinta. Sarai tsoro ya shige ta, amma a fili sai ta haɗiye tsoronta ta ce, "Karuwar taka ta kasa ne, ka san abin ma iri-iri ne, ni nawa na gado ne, abin da aka halicce sa yayi kenan, dole za a yi masa shiri mai kyau." Shi dai bai gama jin ta ba ya silale rigar baccin jikinta da ke dama bayan ita babu komai ya kama ta ya fara murzawa. Wani ɗaci ke taso mata sai dai ba ta son burinta ya ci ƙasa, wannan ya sa ta sa yatsunta ta kama nipple nasa tana wasa da shi. Ya saki wani nishi daidai lokacin da ta ɗora bakinta nipple nasa. Blessing ta turo ƙofar, ganinsa a wannan yanayin ya sa ta sakin ƙara tana ihu, wai ita kishi. Shi kan bai saurare ta ba sai marin fada yi ma Safiya ya tura ta gadon ya ja musu bargo tare da ɗaukar wani ɗan ƙarfe ya saita ƙofar ya jefi jamlock ɗin ya kuwa datse. Blessing na gurin tana ta kiran Jesus, shi kuwa ya tale Sofsi ya fara ta kaya. Duk santa da jurewa sai da ta ƙanƙame shi ta ce, "Wai, wash, hash, za ka farka ni, wayyo zafi." Cafkar bakin ta yi cikin nasa ya ci gaba da gurza mata aiki, bai ɗaga ta ba sai 5:30. Yana janyewa ya shafa sumarta ya ce, "Kin iya, ho daɗi Fiya." Hargowar Blessing ne ya sa shi miƙewa tana cewa, "Oga kina wulakanci, kina cin wani jiki kika kira ni donki." Tsaki ya duro a gadon ya ɗauki wandonsa ya sa, ya sanya mukullin ƙofar tare da password ya buɗe ta ya kama Blessing har tana wani kwantar da kai a jikinsa. Ta zaci arziki zai yi mata, kawai ta ga ya fusgo bel ya fara zuba mata, ta ringa runtuma ihu. Safiya inda sabo ta saba ta miƙe da dabara ta je ta tsarkake jikinta. Har ta fito bai daina jibgarta ba, ta zura hijab ta janyo ƙafa ta fito. Ya juyo ta girgiza masa kai. Blessing ta nufo Safiya da gudu, babu riga babu wando jikinta duk ya fashe, ta ce, "Ka taimake ni yaro, ogano imani." Duk da yanayin da Safiya take ciki, Mara tana mata ciwo sosai, sai da dariya ta so ƙwace mata. Suka kalli juna da shi ya ja tsaki ya shige ɗakinsa. Hakan ce ta sa Sofsi ba wa Blessing doguwar riga ta sa ta kuwa fice a miliyan.
Tun daga wannan ranar tsakanin Safiya da Hisham babu jituwa, amma fa bai neman ta ta ce masa a'a. Haka suka shafa watanni 3 har ma ta fara sabawa da shi. Hisham baya ɗaga mata ƙafa, ya mayar da ita kamar matarsa. Cikin hakan ta yi wani kyau, ta murje, ta zama matar gida ta gaske. Sai wani glowing jikinta yake, shi kuma sai narka mata dukiya yake yi. Kwanakin da suka biyo baya ne suka zo wa Sobsi da sauyin yanayi, ciwon mara, rashin cin abinci, bacci da kasala. Da farko Safiya ba ta fahimci me yake faruwa ba, sai da tafiya ta yi nisa sannan ta gane tabbas akwai shigar ciki a jikinta. Ranar da ta fahimci hakan ta yi kuka, wannan shi ne mafari. Ta furta tabbas wannan cikin sai ta haife shi ko za ta sha wuya. Ranar yini ta yi ba ta da walwala, ko sanda ya dawo gidan ya fahimci hakan, amma bai kawo komai ba saboda ya san dama ba walwalar ta cika ba. Bayan ya yi wanka ya zauna a dining ne ya kira wayarta, tana ɗaki ta fito sanye da doguwar rigar atamfa. Ya zuba mata idanu cikin kwana biyun yana ganin yanayin rama game da ita. Sai dai in ya tambaye ta takan ce kawai ba ta jin daɗi ne. To yau ɗin ma kamar koyaushe tana zama ya kafe ta da ƙananan idanunsa. Ya jima yana nazarinta can ya ce, ba hannunki ne ya yi girkin nan ba, me yasa kin san ba za ki jura ba kika sabar min da ɗanɗanon abincin da na daɗe da missing nasa? A gajiye ta ce, ba na jin daɗi ne. Tana maganar tana toshe hancinta, sai kuma ta tashi da gudu ta shiga ciki ta fara kelaya amai. Bayan ta gama ta ɗago ta gyara gurin, fitowar da za ta yi suka haɗa ido huɗu da shi, ya nuna mata hanya ya ce, mu je asibiti. Girgiza masa kai ta yi, ya haɗe rai ya ce, ki wuce mu je kafin na ɓata miki. Numfashi ta sauke ta ce, ba fa sai mun je asibiti ba Hisham, kawai wani abin alkhairi ne ya same ka. Ƙaruwa za ka samu, ina da shigar cikinka ne, wannan watan har ya mutu wani ya tsaya kwana 10 ban yi period ba. Cikin hautsinewar yanayi ya ce, ke baki da hankali fa na fahimta. Ina ƙwayar da nake baki, me kike yi da ita? Murmushi ta yi ta ce, me kuma na damuwar, cikinka ne fa, dama ai kana son na haifa maka baby. Katse ta yi da cewa, kut ke kin ma isa, ina so nake baki tablet kike sha? Ni ban shirya wa hakan ba, kar ma mu ɓata wa juna lokaci. Tunda kika sake ya shiga kawai azuba. Tsalle ta yi ta dire gefe ta ce, zunubi biyu astagfirullah, wallahi ba zan iya ba, sai na haifi abuna tunda na samo shi. Shaƙo ta yi jikinsa na rawa ya ce, kin san kuwa me kike cewa? Kin san wane ni da kike son jefa ni a bala'i? To in baki sani ba, ki sani ni ne babba a gidanmu. Yanzu haka kakana da yake sarautar garinmu ya mutu. Daɗina shine matsayin sarki kuma ni ne magajinsa. Idan wannan maganar ta ɓullo, ya za mu yi a ce a cikin gidanmu an samu ɗan da aka haifa babu aure kuma ta tsatsansa dad. Wani kallo Safiya ta yi masa na kaci kaɗan renin hankali, ta nufi hanyar bakin ɗaki ya riƙo hannunta cikin hasala da fusatar zuciya ya ce, ba na son musu da gardama. Kin san cewa ni ba sakarai ba ne da zan bar ki ki ɓata min diary of life nawa. Dole ki yi abin da nake so ko kuma ranki ya ɓaci. Taɓa baki ta ta fusge hannunta ta ce, an sha kundi sukundin rayuwa manya, kai kam duk takamarka ta iskanci iyakarka kenan dama. Allah sarki, ba ƙaramin tausayi ka bani ba, da na ga kana tada jijiyoyin wuya akan ka samo wa inna ɗan dakan kuka. Aini wannan bai ishe ni abin kunyar da zan ji kunyar kowa ya san da shi ba, tunda dai cikin mutanen da zan ji tsoron babu mai makullin ƙofar aljanna a hannunsa, bare ta wuta. Kai ni ka ga Hisham, bacci nake ji, baby na son hutawa. Cije leɓe da gaske yarinyar ta yi masa renin da babu wata mace da ta taɓa kwatanta masa irinsa. Kai ba mace ba ma, hatta namiji bai san sanda ya sake damƙo ta ba. Ta yi saurin riƙe hannunsa ta ce, wayyo bi ni a hankali, ka san mai ciki ba ta buƙatar yawan jijjiga. Sakin ta yi ya ci gaba da bala'insa da rantse-rantsensa, ita dai ta ma haye gado ta kwanta. Ficewa ya ɗauki key na motarsa ya nufi asibitin da ke cikin barikin kai tsaye gurin sai da magani ya nufa. Ya dubi wanda ke kula da gurin ya ce, maganin cire ciki nake so. Da sauri ya dube shi zai yi magana, ya ɗaga masa hannu ya ce, kawai ka yi abin da na ce. Dole ta sa ya juya ya ɗauko masa wata ƙwaya ya rubuta masa yadda za a yi amfani da ita. Ya juya ya nufi gidan. Bai bi ta kanta ba sai cikin dare ya ji ba zai iya jurewa ta kai gobe da cikin ba.
Ya miƙe ya ɗauki robar faro da magungunan ya nufi ɗakin nata. Ga mamakinsa ya ishe ta kan sallaya da Ƙur'ani a hannunta tana karantawa. Muryarta na rawa, alamun kuka take yi. Sanyi ya ji a ransa yana ganin cewa za ta ba shi haɗin kai tunda da alama ita ma cikin take kuka. Rufe Ƙur'anin ta yi ta juyo ta zuba idanunta da suka yi ja a kansa, shi ma ita yake kallo. Sun ɗauki lokaci a haka sannan ya ja numfashi ya sauko ya zauna kusa da ita. Ya ɓalle maganin da ruwa ya miƙa mata. Kamar abin arziki ta sa hannu ta karɓa ta zuba wa maganin idanu, can ta ɗago ta kama hannunsa ta mayar masa ciki, ta miƙe ta haye gado ta ja bargo don bacci take ji sosai. Tashi ya zauna gefen gadon ya ce, "Me yasa kike son sai ranmu ya ɓaci dukkanmu kafin samawa kanmu mafita? Na je na karɓo miki maganin nan ne saboda an ce baya wahalarwa wajen cire ciki." Cikin muryar zazzaɓi ta ce, "Wai cikin wa za a cire ne? A kan me za a cire sa? Kuma laifin me yayi da za a cire sa? Me yasa an san ba a buƙatar sa aka yi shi? Kin san ba na buƙata ɗin yanzu. Ƙilan kina da manufa ne shi yasa kika bari kika yi shi. Na yi baƙin ƙoƙari na hana samuwarsa domin har magunguna na hana ɗaukar ciki na ɗauke ki muka je asibiti aka baki, kuma kika amince za ki sha, to ya aka yi ciki ya shiga?" Tashi zaune ta yi ta ce, "Oho, ni ma na sani ashe, kuwa dole ko kana so ko ba ka so ka bar wa wanda ya samar da shi ikonsa. Ni kam wallahi ba zan cire shi ba, sai dai in mutuwa ce mu mutu tare." Juyin duniya ta ƙi karɓan maganin, takaici ya sa shi watsarwa ya kwanta ya janyo ta jikinsa, zuciyarsa na harbawa. Hakanan ya ji kuma baya son takura mata, amma fa ko da dabara ko da tsiya ya ci alwashin cire cikin nan a jikinta, don ba za ta ɓata masa tarihin rayuwa ba, ba a yi ba kuma ba za a yi a kansa ba. Ranar duk jarabarsa kasa hasala komai ya yi, ita kuwa zazzaɓi da yawo sun hana ta sakat. Ranar dukkansu babu wanda ya baccin kirki, washe gari ya fice aiki. Ta yi na a kwance ba ta iya cin komai sai yamma, sannan ta tashi ta yi wanka ta leƙa ta samu wani yaron gidan ta ba shi kuɗi ya siyo mata farar ƙasa ta zauna ta ringa garzar abarta kamar ta samu abinci. Can yamma ya dawo gefen magariba shi da wani mutum, mamaki ya yi mugun cikata ganin tsohon abokin harkarta. Ta kawar da kai suka gaisa kamar ba su san juna ba. Hisham ya ce, "Na yi maka bayanin komai dai tun a hanya, a yi abin da ya dace." Miƙewa Kamile cikin zaƙuwa tas ya gane ta, da ganinta ya ji wani tsohon shauƙi ya taso masa. Ya dubi Hisham da ya nufi ɗaki, ya dubi Safiya da ta yi murmushin ganin Hisham ya tafi ta ce, "Ka san ni na san ka, kada ka zaƙe." Turus ya ja ya tsaya, ta miƙe tsaye ta juya a gabansa cikin shigar ƙananan kaya ta ce, "Ina jin dai ban yi maka kama da wacce za a yi dole ba, saboda haka ka yi abin da zai yiwu, ciki ne ba zan zubar ba." Kallon ta yi ya ce, "A asubsi kada ki ja min matsala, takanas yallaɓai ya sa aka ɗauko ni saboda aiki na kenan. Kai ƙwararre ne a aikinka na zubar da ciki, ni kuma 'yar gado ce, ina son haihuwar ɗan gado Kamil. Ba zan zubar da cikin nan ba, ka bani magunguna kawai ka ce ka yi, in ba haka ba zan ƙulla maka sharrin da ba za ka fita a barak ɗin nan ƙalau ba. Dagewa ya dole sai ya yi mata allura, ai kuwa ta fasa ƙara tare da dafa ƙirji tana cewa, "Wayyo na shiga uku na, kwarto har gida." Da gudu Hisham ya fito da tawel ɗaure a ƙugunsa, ta nufe sa ta maƙalƙale shi da tashin hankali ya ce, "Menene?" Cikin kuka mai nuna asalin tashin hankali ta ce, "Nono ya taɓa mu." "What?" Hisham ya faɗa tare da ture ta ya yi kan Kamil yana huci kamar wanda aka ce wa gyatumarsa ta mutu. Kamil ya ja da ba yana cewa, "Yallaɓai ka yi min rai, wallahi ƙarya ta." Naushin sayi a baki tare da fincikarsa ya watsa shi waje kafin ya tashi ya kira yaransa suka yi masa rubdugu. Ita kam Safiya har da tsallenta tana ganin alamun tahowar Hisham ta koma ta ci gaba da jijjigarta tana ci gaba da rera kukanta, ita a dole an yi mata laifi. Ya galla mata harara ya ce, "Ai ke ma so kike shi yasa kika bari ya taɓa. Ɗan iska, na fasa zubar da cikin kuma Allah ya isa abin da ya taɓa." Yana tafiya ta yi masa gwalo tare da shigewa ɗakinta ta ɗauki wayarta ta buɗe ta hau Facebook tunda ba ta da lambar kowa bare ta ce za ta yi WhatsApp. Tun daga ranar bai kuma ɗauko mata wani likita gidan ba, sai dai ya siyo ƙwayoyinsa ya ce zai takura ta sha, sai dai ta maƙale su a ƙasan harshenta ta je ta zubar a toilet.
Wata rana ta tashi da ciwon mara, ya ɗauke ta ya kai ta asibiti, a nan dabara ta faɗo masa. Ya samu likitan ya yi masa bayanin komai, Hisham bai iya ƙarya ba. Ita kuwa Sofsi in dai za ta fidda kanta to ta ƙware. Lokacin da likitan ya zo kanta ne ya zuba mata idanu, kallon da yake mata ya sa ta fahimtar akwai wata a ƙasa. Ai kuwa ta tashi zaune ta koma kalar tausayi, ta dafa cikinta da hannunta ta ce, ba ni da kowa a duniya bayan kai. Allah kar ka ba wa bayinka da azzalumin mijina damar zubar da wannan cikin. Da sauri Dr. Obi ya sake kafe ta da ido ya ce, ya aka yi kika san cewa farkanki ya ce a zubar da ciki? Da harshen Turanci yake mata tambayar, ganin tarkonta ya ɗanu ya sa ta sake narkar da fuska ta ce, kai ma ya ce maka shi farkana ne kenan. Ba gaskiya ba ne, mijina ne, shi ɗin ya kasance azzalumin da baya tsoron Allah wajen hallakar da rayuka. Wannan cikin shine cikina na uku da shi, to yana cikin ƙungiyar asiri, su ne suka ba shi sharaɗin in dai cikin ya kai wata 3 za a zubar da shi, kuma idan aka zubar da shi ba iya cikin ne kaɗai yake salwanta ba, har da likitan da ya aikin zubarwa shi ma zuƙe jininsa suke yi su yi tsafinsu. Dakta, ina baka shawara kada son kuɗi ya sa ka yi abin da za ka rasa rayuwarka, a raba ka da matarka, a mayar da 'ya'yanka marayu. Shi ba shi da asara domin ya ƙarar da kowa nasa a kan duniya, ya ba da mahaifiyarsa, ya ba da mahaifinsa, yana da ƙaninsa da ƙanwarsa, ni ma yanzu ni kaɗai na rage, ni kuma ina gidan marayu ya auro ni, ba ni da kowa a duniya sai shi, sai cikin nan. Amma ba shawara ce, idan ka ji, idan kuma baka yarda ba, ga ka gani, ka cire ciki. Sai dai kafin ka cire ka rubuta wa iyalanka wasiyar bankwana, domin tabbas kwananka ya ƙare. Za mu dakata a nan masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba.